Wani abu da suka yi da yake ba kowa mamaki shine idan shugabannin ƙasashe suka zo suka fuskanci gawan Sayyid Ali Khamenei za su mai addu'a, to sai a karanta aya ɗaya. Kuma kowace aya aka karanta tana daidai da abin da ƙasar ku take ciki. Abin da ya faru na kisan da aka yi ma Ayatollah Sayyid Ali Khamenei a cikin Ramadana, yanzu saboda Allah ƙasƙanci ya ja wa mutanen Iran, ba wai shi ba, ba musulmi ba, a'a, mutanen Iran ƙasƙanci ya ja musu ko ɗaukaka? Ɗaukaka ya ja musu. Wanda ba su san shi ba sun san shi yanzu, wanda ba su san shaja'an shi da jur'an shi da salaba ɗin shi ba sun tabbatar an gani. An zo an same shi, malam ka tashi a karmakallahu, za a ɗauke ka, za a kai ka wuri na ƙarƙashin ƙasa, a ɓoye ka inda bom ba zai iya shafar ka ba. Ya ce raina ya fi na waɗannan yaran da muka tura suna yaƙi ne? Ni fa na tura su, ni ne ƙa'idar saura. A matsayina na ƙa'idar saura da harshen suna cewa rahobar, a matsayina na rahobar ɗin al'umman ƙasan Iran gaba ɗaya, ‘'ya'yan mutane suna can suna yaƙi, ni in ɓoye ce ba zai yiwu ba. A jeho bom ɗin, kuma aka jeho bom ɗin, kuma ya samu shahadar. Ɗaukaka ya samu. Dama imman nasar ne wa imman shahada. Kuma wannan shahadar na Ayatollah Ali Khamenei wallahi saƙo ne babba ga al'ummun duniya. To wannan in aka daure wallahi za ka yi mamakin nasarar da jamhuriyar musulunci za ta samu akan waɗannan azzaluman duniya. Yanzu a haka ma kenan, a haka kenan ba a kai ko ina ba. Wallahi wannan abin duk da ake tunani nasarar ma bata zo ba. Kuma su jamhuriyar musulunci suka nuna darasi, suka nuna hikima, suka nuna wayewa, sai suka sa jana'izar aka fara ranar 4 ga watan Julai. 4 ga watan Julai shine ranar da aka ba Amerika yanci shekara 200 da wani abu da suka wuce. Saboda fara jana'izar Sayyid Ali Khamenei da aka yi ranar 4 ga watan Julai, duk kafafen yaɗa labaru ba wanda ya labarin samun yancin Amerika. Magana kawai ƙa'idar saura ake yi. Na ga wani yana cewa ya kamata a ba iyalan Sayyid Ali Khamenei lambar wannan Guinness Record Book, ya kamata a bata lambar kafa tarihi. Ba a taɓa wani abu da kafofin yaɗa labaru gabaki ɗaya suka koma shi kaɗai suke nunawa a duniya ba sai wannan. Ko 9/11 da aka yi na America bai kai wannan ba. A lokaci ɗaya an tabbatar da fiye da mutane biliyan 4 suna kallo. Biliyan 4 suna kallo. Jana'iza a Tehran kaɗai mutane miliyan 20 da wani abu, ba taɓa haka a tarihin duniya ba. Kaga an manta da magana independence na America. Imam Khomeini, Ayatollah Khomeini ya rasu a June 1989, 3 ga watan June. Amma an buɗe kabarinsa ga masu ziyara da masu addu'a ranar 4 ga watan Julai. Sannan kuma sai aka yi hikima, ran Juma'a ranar ibadan musulmi, ran Asabar ranar ibadan Yahudawa, ran Lahadi ranar ibadan Kiristoci, ran Litinin ranar ibadan Buda da Hindus, sai aka haɗa kwana 4 aka jera. Wannan duk abin da ya faru ba coincidence ba ne, akwai abin da Allah yake so a gane cewa wani abu ne zai faru. Kuma wallahi ko yau ko gobe ko jibi, duk wanda ya sa ido zai ga yanda Allah zai murƙushe Amerika ta rushe ya zama kaman ba a yi ta ba da izinin Allah. Wani abu da suka yi da yake ba kowa mamaki shine idan shugabannin ƙasashe suka zo suka fuskanci gawan Sayyid Ali Khamenei za su mai addu'a, to sai a karanta aya ɗaya. Kuma kowace aya aka karanta tana daidai da abin da ƙasar ku take ciki. Kowace aya ne. Da mutanen Burkina Faso suka zo suka tsaya a gaban gawar, sai aka karanta walaƙad nasarakum wallahu bi badarin wa antum azilla. Ana ganin Burkina Faso da Niger da Mali a matsayin makaskanta, sun ware daga Faransa, sun yi kaza, sai aka karanta musu ayar haƙiƙa Allah ya taimake ku a Badar, kuna ba ku da yawa, Allah ya taimake ku. To sai aka karanta wannan. Da mutanen Falastinawa suka zo sai aka karanta subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil harami. Da mutanen Saudi Arabia suka zo sai aka karanta ayar munafikai a lokacin yaƙin Badar, waɗanda suke haɗa baki da waɗanda suke yaƙar manzan Allah. Duk wanda ya zo sai a ɗauko ayar Alƙur'ani da ta yi daidai da abin da yake ciki a wannan lokacin. Ko mun san wallahi nasara ta kusa da izinin Allah.
Yawa, nasara ta kusa, kuma insha Allahu za a samu nasarar nan ba yanzu ba, ba an jima ba, amma dai tana nan zuwa kuma za ta tabbata insha Allahu.